Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq, wanda bai taɓa kallon mu ba sai yanzu. Muna da buƙata, abin da muke buƙata a gare shi shine danna subscribe da kuma ƙararrawa da liking, domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ya gan shi kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Masu bibiyan mu a cikin shirinmu na falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine shirinmu na huɗu a wannan ɓangare. Ga kuma irin tsarabar da muka zo muku da ita a yau. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya faɗi wasu amfani daga cikin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mai salatin manzon Allah yakan iya samun su a duniya tun a duniya ma kafin ma ya je lahira, sannan kuma yakan iya samun wannan amfanin a lahira. Na farko yake cewa daga cikin amfanin mai salatin manzon Allah yake samu shine dalili ne da yake sa a amsa wa mutane buƙatunsu na duniya da kuma tsarkake dukkanin mai yin salati da ma'ana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dalili na farko da ya bayar sai ya ce mai salati ga manzon Allah, mai yawaita salati ga manzon Allah, dalili ne da yake sa ya samu me Allah maɗaukin sarki ya biya buƙatunsa na duniya. Dukkan wata buƙata da kake nema a wajen Allah, in ka riƙe salatin manzon Allah, Allah zai biya maka. Sannan Ibn Qayyim yake cewa tsarkaka ce ga mai wannan salatin, Allah zai tsarkake shi, Allah zai wanke shi daga dukkan zunubai da kuma tsarkake shi. Daga nan Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, sai yake cewa daga cikin salatin manzon Allah amfaninsa shine yana ƙara haske ga bawa akan siraɗi. Dalilin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu haske da kuma saurin ƙetarewa siraɗi a ranar alkiyama, a lokacin da Allah maɗaukin sarki zai zo da bayi, ma'ana za a zo da bayi baki ɗaya, kowa sai ya wuce ta kan siraɗi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Daga cikin salati, amfanin salati da Ibn al-Qayyim ya faɗa shine ya ce dalili ne da yake sanya mai yin salati ga manzon Allah sallallahu ya samu yabo daga Allah maɗaukin sarki, ko kuma bai tsakanin dukkanin halittun da suke sama da ƙasa. Kaga ashe amfanin salati kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa shine idan kana yi wa manzon Allah salati zaka samu dukkan yabo a wajen dukkanin halittun sama da na ƙasa. Za su dinga yabonka, za su dinga jinjina maka saboda ka yi wa fiyayyen halitta Annabi salati. Sannan daga cikin amfanin salatin manzo Allah da Ibn al-Qayyim ya faɗa shine dalili ne na sanya albarka a zatin shi wannan mai yin salati ga mai yi wa manzo Allah salati. Allah zai sanya albarka a jikinsa, Allah zai sanya albarka a ayyukansa, Allah zai sanya albarka a shekarunsa. Kaga ashe ba ƙaramin abu ba ne salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita salatin manzo Allah ya koyi uwa. Ibn al-Qayyim yake cewa mai salati ga manzo Allah, Allah zai sanya albarka rayuwarsa gaba ɗaya cikin abin da ya shafi shekarunsa za su yi albarka. Za ga yayi shekaru marasa yawa wala Allah, to amma abin da ya aikata a wannan shekarun da ba su da yawa sun fi wanda ya shekaru da yawa saboda albarka. Sannan Allah zai sa albarka a cikin ayyukansa. Duk abin da mutum zai sa gaba, to Allah maɗaukin sarki zai sa masa albarka dalilin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki zai sanya jikinsa ya zamto mai albarka. An aka ce Allah ya sanya albarka a jikinka, to komai naka zai zamto cikin albarka. Ɓangaren abin da ya shafi duk abin da zaka taɓa sai ya zamto ya yi albarka. Idan kasuwanci ne sai ya yi albarka, idan aure ne sai ya yi albarka, idan menene sai ya yi albarka. Saboda dalilin albarkar da Allah ya sanya maka dalilin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin wasu abubuwa da Ibn al-Qayyim ya faɗa game da mai salatin manzon Allah yake samu. Sannan mai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar Allah ne, yana roƙon Allah akan Allah ya sanya masa albarka a cikin addu'arsa, kuma addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Ashe kaga bayan wancan abubuwan, salatin manzon Allah akan iya samun albarka a komai, sannan kuma yakan iya sa a karɓi addu'arka, addu'a karɓaɓɓiya ce.
Aljaza'u min jinsil amal. Dalilin yau manzo Allah salati to sai Allah ya amsa maka addu'a. Saboda me? Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga umarnin Allah ne. Allah ya ce ku yi manzo Allah salati, kai kai to saboda bin wannan umarnin Allah din da kai ma sai Allah ya amsa addu'arka. To kaga ashe hikima kenan. Idan kai manzo Allah salati, Allah ne ya umarce ka kai salati gare shi, to kai ma idan kai addu'a sai Allah ya amsa maka. Aljaza'u min jinsil amal. Daga cikin amfanin a salatin manzo Allah shine wanda suke kewayenka daga cikin mala'iku da bayan Allah salihai za su samu jin daɗin rai da kuma farin ciki da jin daɗin abin da kake yi lokacin da suka saurare ka kana yau manzo Allah salati. Kaga ashe daga cikin amfanin salatin manzo Allah daɗaɗawa bayan Allah. Duk wani mai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ji ana masa salati zai yi farin ciki, na daga mala'iku da bayan Allah na gari da halittu gaba ɗaya. In suka ji wane yana wa manzo Allah salati to farin ciki za su yi. Kaga wannan daɗaɗawa bayan Allah ke. Sannan za ka samu kusanci a duniya, ka samu kusanci ga Allah a rayuwarka ta duniya da kuma ta lahira. Za ka samu sakamako mai kyau saboda dalilin wannan salati da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa, a takaici salatin manzon Allah falalolinsa ba za su iya ƙididdiguwa ba. Saboda me? Allah ya ce ku yi wa manzon Allah salati, ni zan wanda ya manzon Allah salati ɗaya, Allah zai masa 10 da kansa. Kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah da kansa ya maka salati, ya maka yabo, ya jinjina maka dalilin su, ma'ana salati da kai wa masoyansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine saƙon da muke da shi a yau a taƙaice a wannan ɓangaren salati da falalar salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah shiri na gaba za mu ji kuma da me muka zo muku. A taƙaice muna sake kira ga 'yan uwa, muna godiya sosai akan bibiyan mu da kuke yi a koyaushe. Muna fata duk wanda ba za mu gushe ba muna kiran ku, wanda bai yi subscribing ba ya daure ya danna subscribe ɗin nan da kuma ƙararrawa da liking. Da Allah kuma muna fata daga dukkan 'yan uwa wanda suke bibiyan mu su dinga yaɗa wannan sakonnin namu. Da yawa mutane akwai wanda ya same ni kwanaki, ina ga shekaran jiya ne, yake cewa yana so a tuttura masa ya ina zai samu irin waɗannan bidiyoyi da muke yi, musamman wanda suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya girmama abin, ya ji daɗi da aka ce ana tarihin manzon Allah, ana salatin magana akan salatin manzon Allah, sai ya ji daɗi ya ce in dai wannan ne za mu ba da gudunmawa da hidima akan wannan saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda mutane suke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Allah a dinga yaɗa shi, mutane suna ta buƙata inda ake buƙata da duk inda zaka ba da gudunmawa ka yi ƙoƙari ka dinga yaɗa waɗannan saƙonni don mutane su amfana don ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ya shirye mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya a gare shi da kuma koyi da shi a koyaushe. Allah maɗaukin sarki ya sa Allah ka tashe mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.